Qatal. Wai kisa yakan kore kisa, kisa yana kore kisa. Wai bi ma'ana idan mutum ya san in ya kashe za a kashe shi, to zai hana shi yin kisa ɗin. Kaga kenan kisa ya kore kisa. Amma idan mutane suna kashe mutane ana barin su, to sai rai ya zanto bai da daraja, bai da kima. Abu kankani kawai sai ya kashe mutum, in ya ga dama sai ya kashe mutum. To a lokacin da rayuwa ta zanto haka, rai bai da kima, bai da daraja, za a kashe mutum a kowane lokaci. To a lokacin rayuwar da ta zanto ba nutsuwa, ba daɗi, ba zaman lafiya. Sai sa ƙasar da ake tsaye da hukuncin Allah wajen yin kisasi ko haddi, to za ka samu akwai zaman lafiya. Kowa dai ya taka tsantsan wajen taɓa rayuwan wani ko taɓa gaban wani ko ya shiga haƙƙin wani. Amma muddin ya zanto mutane an ba su kamar dabbobi, mai ƙarfi ya ci mara ƙarfi, mai ƙarfi ya kashe mara ƙarfi, kamar zaki a daji, duk dabban da ya ga dama sai ya kashe ta, babu iko a kansa, ba doka a kansa. To idan mutane suka zama haka, to rayuwar ta lalace. Sai yasa Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab. A baya mun karanta a wannan ayin da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisas fil qatla al-hurr bil hurr.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisas fil qatla al-hurr bil hurri wal abd bil abd wal unsa bil unsa, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, zalika takfifun min rabbikum wa rahama, faman itada ba'da zalika falahu azabun alim. Allah ya ce ya kuwa da kai imani, an wajabta muku yin kisasi, wato rama laifin da wani ya yi, a rama ma wadda aka yi masa laifi din, wato a kwata masa haƙƙinsa. Allah ya ce in ɗa ya kashe ɗa a kashe shi, in ɗa ya cire haƙorin ɗa ko gaban ɗa ko idan ɗa da dai sauran gaɓoɓi wadda shari'a ta yadda za a iya cire su, shi kenan shi ma sai a cire nasa. Haka nan bawa, al'abdu bil abd, bawa in ya kashe wani shi ma a kashe shi, in ya cire gaban wani bawa shi ma a cire tasa. Wal unsa bil unsa, idan mace ta cire gaban wata ko ta kashe wata, ita ma sai a yi mata. To idan mai laifi ɗin ya taɓa wurin da ba zai shi a taɓa nasa ba, ana jin tsoron zai mutu, wadda ba gaba ba ce, kamar ya soke shi da wuƙa ko a cikinsa ko a kayansa ko a ƙirjinsa. Don ta yi shi wajen ramawa a kashe shi, shi kuma bai kisa ba, ya dai rauni ne kawai. Ta irin wani sai a biya diya. Diyan kuma da su kaddara alƙalai ne gwargwadon zurfin suka ɗin ko sara ɗin a kayi ko a cikin ko a ƙirji. Alƙali shi dai kwatanta ya ce wannan zurfin sara ya kai ma ba da raƙumi kaza ko a ba da kuɗi kaza, gwargwadon da yadda ya gani ya dace. Amma duk wata gaban da za ta yanku ko za ta fita Ba tare da mutum ya mutu ba, to in ya cire na wani za a cire nasa, kaman kunne ko idanu ko hannu ko kafa. Bismillah, ko kafa.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والسن بالسن والجروح قصاص.
Yawwa.
فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Allah ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafs wal aina bil ain wal anfa bil anf wal uzna bil uzun was sinna bis sin wal juruha qisas. Allah ce mun rubuta, ba ku kadai ba, ba a littafin ku ba, a littafin waɗanda suka gabata ma, kaman Yahudawa, kaman Banu Isra'il, a littafinsu a Taura an rubuta cewa mutum ya kashe rai, shi ma a kashe shi. Idan ya cire idanu, a cire nasa. In ya cire hanci, a cire nasa. In ya cire iya kunne, a cire nasa. In ya cire haƙorin wani, a cire. Haƙorin nan ɗaya ya cire, a cire ɗaya. In biyu ya cire, a cire biyu. In duka ya cire, a cire. Ya dangana da yawan haƙorin da ya cire. Sai Allah ce to wal juruha qisas. Idan an ji wa mutum ciwo inda ba zai yi arama ba, kamar da na faɗa, kamar ciki ko kayi, a daki mutum da itace kan yayi rami, ko a soke shi da abun suka kan yayi rami, ko a soke shi da abun suka a ciki, ciki yayi rami, amma bai mutu ba, to sai a jira sai ya warke. Idan ya warke, sai biya diya shi wanda ya yi wannan rauni ɗin, saboda kamar yadda na faɗa, ba zai yi a rama ba. In aka ce rama ta yi shi a wuce iyaka, aji a kashe shi, shi kuma bai kashe ba. To a taƙaice dai, rauni wadda ba zai arama ba akan biya diya, wadda zai arama kuma shikenan sai arama kawai. Haka shari'ar Musulunci ta zo da hukunci na adalci. A irin wannan hukunci kuma ba bambanci tsakanin da sarki da talaka da mai kuɗi da fakiri da yaro da babba. In babba ya kashe yaro, haka da yi masa, don duk rai rai ne. Saboda haka nan shari'ar Musulunci ba ta bambancewa tsakanin mai akwai da mara akwai, ko mai iko ko mara iko. Sai yasa manzala yi rantsuwa, ya ce da diyarsa Fatima za ta yi sata sai ya yanke hannunta. Wato hukuncin Allah kenan. Saboda haka nan da wajen haddi da wajen kisasi ba a bambance talaka ko sarki ko ɗan sarki. Haddi shine laifin da mutum ya yi wa Allah, amma Allah ya sanya doka ya ce idan mutum ya yi kaza za a yi masa kaza, shine haddi. Kisasi kuma shine ɗan uwanka da ka yi masa laifi a rama masa. An gane bambanci tsakanin haddi da kiyasi da kisas? Kisasi tsakanin mu ya mu mutane ne muka yi wa junanmu laifi. Shi kuma haddi wata dokan Allah ne da muka keta ta ko aka keta ta, aka ce wadda ya keta gashi. Kamar mutum ya yi zina bai taɓa aure ba, bulala 100. In ya taɓa aure jefewa. In ya sha giya bulala 80, ko ya kasa bulala 80, da dai sauran waɗannan, ko ya ƙi yin sallah, ko ya ridda a kashe shi. Waɗannan duk yawanci, ko ya sata a yanke hannunsa, waɗannan yawanci su ake ce musu haddi. Na'am. Allah ya ce walakum fil qisas hayatun ya ulul albab. Ku sani ya ku masu hankali, ana magana ne da masu hankali, cewa idan kuna kisasi, in mutum ya yi wani laifi a kwato masa haƙƙinsa, a zartar masa da irin hukuncin abin da ya aikata, To idan kun yaka da ku samu rayuwa mai daɗi. Me rayuwa mai daɗi? Za a barka ka rayu bisa 'yancinka a ban ƙasa, kamar da kowa yana da ikon ya rayu a ban ƙasa bisa 'yanci ba tare da an taɓa shi ba, in bai taɓa kowa ba, in kuma bai taɓa wani haddi ba. Kaga waɗannan kalmomi ne kaɗan, amma sun ƙunshi ma'ana mai yawa. Can walakun fil qisasi hayatun, wannan 'yan kalmomi sun ƙunshi duk wani kisasi da za a yi a musulunci. Kamar da faɗa, mace da mace ne, a mace da namiji ne, yaro ne da babba ne, a ya shafi cire haƙori ne, kunne ne, ga sunan dai da sauransu duka. La'allakum tattaqun, ta yiwu idan ana kisasi ku ji tsoron taɓa gaban wani, ku ji tsoron kashe wani. Sai sa Allah ya kawo na hukunci ɗin don kowa ya rayu bisa 'yanci na kar a taɓa rayuwansa in ba ya taɓa rayuwan wani ba, kar a taɓa gaban wani in ba ya taɓa gaban wani ba. Yawwa, wannan shine. So gaskiyar magana, yanzu rashin kisasi shi ya kawo ake ta jiwa mutane ciwo. Rashin kisasi, rashin kisasi har ya zo jin ciwon ma wani lokacin akwai cin amana. Baƙo ya zo a sauke shi a gida, in ya masa idanu ya je ya sayar, kuma sai ka ga wannan mutum ba kwakule masa idonsa ba, sai da ce je kurkuku ya ɗan yi wasu shekaru ya fito da idonsa garau. To kaga wannan babu adalci. Yasa Allah ya ce a ƙarshen ayan, Allah ya ce wadda mala ya jawo, mallam ya kun bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun. Wanda suka yi hukunci sabanin na Allah yadda ya saukar a littafin sa, waɗannan azzalumai ne. Ga hukuncin Allah da ya zartar, amma sai ya ɗaure mutum. In yayi sata a ce ya je kurkuku, ba za a yanke hannunsa ba, ba haddi. In yayi zina ba za a masa bulala 100 ba, ya ce tafi kurkuku. Duk wannan ɗauko dokokin Yahudawa ne aka zo ake saka musulmi a kayi. Amma shari'a musulunci ne ba maganar tafiya kurkuku don kayi sata sai a yanke hannu, sai dai idan kuma abin bai kai rubu dinari ba, to wannan kuma alƙali zai iya maka ta'aziri. In bulala da ya maka bai kai a yanke hannunka ba, in kurkukun zai tura ka. Amma in dai ya kai haddi, to wajibi ne a zartar. Sai ya sa ma akwai inda Allah ya kafurta wa man lam yahkum bima anzala
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
To ka gani, ayar farko, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun, aka kira su azzalimai wanda suka yi hukunci sabanin na Allah, sabanin hukuncin Allah. Aya ta biyu Allah ce wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul kafirun, wanda suka yi hukunci sabanin na Allah su kafirai ne. Aya ta ku Allah ce wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul fasiqun, wanda suka yi hukunci sabanin na Allah su fasikai ne. To amma kaga yau ƙasashen musulmi majoratinsu ko kusan dukansu ya ɗan kaɗan ba sa shari'a na Allah. Duk shari'a daga wajen Turawa suke ɗaukowa, dokokin Yahudawa ne, dokokin yammacin duniya. Sun bar na Allah, sun bar na manzon Allah. Musamman ma ƙasashen Larabawa wadda ana ganin nan ne tushen musulunci inda yake. Ya kamata a ce majoratin ƙasashen suna hukuncin Allah, amma yawancin su zaɓe suke yi, sukan ɗan zazzaɓen da ya ɗan musu daɗi, sauran kuma su yi da na Turawa. Ƙasan da kawai da ake ganta ɗan fi ƙoƙari wajen da irin waɗannan hukunci kawai ita ce Saudi Arabia. Amma duk sauran irin su Iraki, irin su Syria, irin su Lebanon, irin su Palestine, irin su Masar, irin su Algiers, irin su Tunisia, Libya, Morocco, Eritrea da sauransu, duk waɗannan ba su hukunci da Ƙur'ani ko hadisi. Duk suna hukunce-hukunce ne da dokokin da suka tsara ma kansu ko waɗanda Turawa suka tsara musu. Sai sa fitintunu da rigingimu suka yi yawa a waɗannan ƙasashe. Saboda duk ƙasar da ta ce ba ta yi shari'a da hukuncin Allah ba, to sai su saurari musiba, sai ta saurari fitinan da zai biyo a baya, yaƙe-yaƙe, kashe-kashe, satan mutane, yanke gaba, ko don tsafi ko don wasu abubuwa ga sunan dai.
Yanzu haka mana akwai wani ƙauye kusa da garin nan, ƙauyukan garin nan, kafin azumin nan an samu gawa an yanke haccinta, an yanke kuma al'auranta. Sai nan dab da shiga azumin nan aka sake samun wani gawa bayan an busu na gawa ba, amma an busu na gawa ita ma an ciro ta, an sai yanke haccinta da wani gaban jikinta.
Kaji?
Wallahi.
Haka ake ta yi.
Cikin garin nan ne ƙauye.
Cire harce, cire gaba, samu gawa an yar. A to yanzu inda da a kama wanda ya yi wannan, shi ba za a cire harcensa ba, ba kuma da a kashe shi ba. Mai yiwuwa ma an bai da gata ne za a kai shi kurkuku da 'yan wasu ɗan shekaru kaɗan, sai a sake shi a ce ba shaida ko ba dalili, shikenan. In yana da gata ma an yi wajen Abuja da shi, shikenan, ba za ku ƙara jin labari, can za a je a sake shi. A ta yi masu wannan tsaface-tsafacen, ai akwai manyan da suke saka su, suke yin gida don su suke yi tsaface-tsafacen, su ake yi wa. Kai da baka da kuɗi ma, na kake da kuɗin da aka biya kuɗi har a kamo a kashe mutum, a zo a yi maka tsafi da shi. Ai masu miliyoniyoyi ne su suke haka. Ka san da yanzu ba za ka ce za ka ba da 100,000 a ce a je a kashe mutum a zo maka da wani gaba ba. To kai dama baka da ma sama da 100,000 ko abu. Saboda haka yawanci manyan mutane ne su suke sa ake musu irin waɗannan abubuwa. Sai ka ji mutum ya ɓata. Kwanan nan wata mata take zuwa take cewa akwai ɗanta yana da matarsa da 'ya'yansa, tana neman a yi addu'a, yau wajen wata 6 kenan, haka an rasa inda yake. Shi bai ce musu zai yi tafiya ba, kawai ya fita bai dawo ba, ba a kuma samun labarin gawarsa ba. Shi kenan. Akwai irinsu da yawa, da yawa, da yara da maza, an neme su kawai an rasa. An je an yi tsafi da jikinsu ko an kashe su. Aikin kenan, abin da ake ta yi kenan. Saboda ba abin dokan Allah, ba hukunci na Allah, ba a haddi, ba a kisasi, ba a haddi, ba a kisasi. Yanzu Saudi Arabia ake cewa har yanzu daga kama azumi zuwa yanzu ɓarawo ɗaya kawai aka kama duk Saudi Arabia, ɓarawo ɗaya, shi ma ɗan ƙasar waje ne, ba ɗan ƙasar. To yanzu mu nan ba ma Najeriya ga baki ɗaya ba, daga shigan azumi zuwa yanzu a Bauchi kawai sata nawa aka yi? A masallacin da ma ba sata ba?
Shekaran jiya ma an kwashe mun takalmi.
Shekaran jiya ma kaji an kwashe masa takalminsa, kaji shekaran jiya ne. Shekaran jiya ne. To amma tun daga shiga an yi hira da shugaban 'yan sandan Saudi Arabia ne, ce daga kama azumi zuwa yanzu duk Saudi Arabia ta labarin sata da ya ishe su aka samu mutum ɗaya ne. To amma yanzu a Kano yanzu sace-sace nawa aka yi, a Kaduna sace-sace nawa aka yi, a Gombe, duk jihohin nan. Mu nan Bauchi sata nawa aka yi daga shirin Ramadana? Ta saboda ba hukunci, ba hukunci. Barayin ma suna da ƙungiyarsu da suke tara kuɗi. In an kama an tsare, ta wannan ƙungiyar za su je su ga alƙalin. In wajen 'yan sanda ne za su bi da kuɗinsu a jakansu, suna ma da lauyoyinsu musamman, suna da legal advisor nasu. Barayi ne ba suna da legal advisor nasu. Kasan lauyoyi su ma in kana da kuɗi ko kai barawa ne za su maka aiki, in kai kidnapper ne za su maka aiki, ko ba ka ba ne? Za su maka aiki. Aikin kuɗi ne kawai. Ba za jin tsoron haɗuwansu da Allah, cewa sun kare mai ƙarya, sun kare mai laifi, sun kare ɓarnaci. A su in dai da kuɗinka za su maka aiki. Allah ya sauwaƙa. Duk wanda ya mance haɗuwansa da Allah ya shiga uku. Ya za ɓarayi suna da ƙungiyarsu, kuɗinsu a ƙasa yana nan da suke tarawa. Daga an kama ɗayansu, inda yana memba ne na wannan ƙungiyar, to za su karɓo shi da kuɗi. In sun ga karɓarsa da kuɗi, za su ɗauka masa lauya. Ya ga kes ɗin ya lalace. Kai da aka yi wa laifin, ba yadda za ka yi, ba yadda za a yi. A yi ta ɗaga kes ɗin, a yi ta ɗaga kes ɗin. In prosecutor ne ma na 'yan sanda a ce bai zo ba, to bai zo ba, kaga ba kes. Har alƙali ƙarshe alƙali ya gaji ma ya kori ƙaran. A ce a kawo shaida, a ce ai ba shaida. Alƙali da ya kunci ba shaida ne, ba shaida.
Haka suke abu yake tafiya ga laifuffuka suka yi yawa, laifuka sun yi yawa. Mutum ya cuce ka kana kallo, kana kallon sa ba da kai da shi. Eh, in ka kara zuwa kotu ma to ka je kashe kuɗi ne, ka je kashe kuɗi. Ai na ba ku labarin wani da ɗan sai filinsa na 100,000 a wajen wani. Shi kenan kawai sai je tarar da wani har ya gine ya ma shiga. Wa ya sayar maka? Ya ce wane ne. Ashe wane nan da ya sayar masa shi ya sayar ma wannan ɗin ma. Bayan ya sayar ma wannan ya sake sayar ma wani. Shi kenan ya karansa karamar kotu, irin area court ɗin da muke da su. Karansa yana zuwa kes ɗin da kansa tunda bai da kuɗin da ya ɗauki lauya shi. Shi kuma wancan yana da ƙarfi ya ɗauki lauya. To da aka je ana tafiya ana tafiya sai ya ga da a yanke masa hukuncin cewa ya biya shi kuɗinsa, kawai sai ɗaukar ƙara zuwa high court. To ƙarar high court dole ka ɗauki lauya. Sai ce shi kam yana neman 100,000 ba zai je ɗauki lauya ya kashe 100,000 ba, ya ce ya bar ma Allah. To yanzu lauyoyinmu nawa da ka bashi? Akwai assurance fee ma, akwai duk kuɗin da bayan da kuka yi tsada da shi na kuɗin kes ɗin, to duk shiga ma ka bashi 2,000 ko 3,000 duk shiga. In sau 100 da shiga sai ka biya. In shekara nawa za a yi duk da shiga ka biya shi wannan kuɗin. Sunansa appearance fee, kuɗin shiga. Ba fa da kai ladan da shi ba, a wannan kawai na ya je ya halicci kotun ne. Kuma a ƙarshe in ma baka yi nasara ba shikenan kuɗin ka ya tafi a banza, shi ya ci kuɗinsa. Duk kuɗin nan da ka biya in kes ɗin ka faɗi magana ta ƙare, shi ba ka saka ce dama da kobo ba. Ai kaga akwai matsala. Yasa wasu kawai ya ce Allah isa ya lahira ba yadda su. Ka je ka ɗauki lauya ka tafi high court akan kuɗin ka 100,000. A'a, a'a, Allah sauka. Wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun. Wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul fasiqun. Duk wannan akan wanda ke hukunci da ba abin da Allah ya saukar ba. Allah ya kira su azzalumai, ya kira su kafirai, ya kira su fasikai, duk kuma duk sun ɗauka. Allah sauwa. Allah sauwa.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Dangane da abin da ya shafi kisasi, akwai wani lokaci manzo Allah yana raye bai mutu ba. Akwai Anas bin Malik ko bin Nadir. Akwai ‘yar uwarsa da suka yi fada da wata, sai ta cire mata haƙori. Sai aka zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na shugaba alƙali. Shi kenan manzon Allah sai hukunci da abin da Allah ya saukar, ce ita ma za a cire haƙorinta. Ana sai ce ba za a cire ba. Manzon Allah ya ce masa kitaballah ya Anas, abinda hukuncin Allah kenan. Sai ce wallahi ba za a cire ba. To fa, to kaka kenan. Ce ba za a cirewa, sunanta Rabi, yar uwarsa ke Rabi, ya ce wallahi ba za a cire haƙorinta ba. To nan ba wai Anas yana fito da na fito da hukuncin Allah ba ne. A'a, shi yana da yaƙini, Allah ya sa masa yaƙini cewa kasan Allah ya kai mutane ilhama. Yana da yaƙini insha Allahu waɗannan mutane da su karɓi diyya. Sai sa yi wannan rantsuwa. Da farko suka ce wasu sun yadda karɓi diyya, sauran majalis suka ce ba za a karɓa ba. To lokacin da ya wannan rantsuwa, Allah sai ya sanya sauƙi a zukatan 'yan uwanta, sai suka ce a ba da diyya. Sai manzo Allah ya ce wa minan nasi man Man idza aqsama ala Allahi abarrahu. Manzo ce daga cikin mutane akwai wanda in yi rantsuwa Allah ya kan barrantar da shi ba sai ka fara ba. Anas ya ce Anas yana cikin su, akwai bayin Allah na gari in suka yi rantsuwa sai Allah ya barrantar da su. Shikenan waɗannan sai suka ce kawai a ba da diya. Shikenan sai aka ba da diya. Amma da ba su yadda a ba da diya ba, dole sai an cire haƙorinta. To kun san dama idan aka yi maka laifi ko aka yi wa ɗan uwanka laifi, kana da daman ka ce kara yi masa haddi a biya diya, ka yi masa afuwa ya biya diya. Misali wani ya kashe muku ɗan uwa da gangan, hukuncin Allah kashe shi, amma kuka ce a kun yi abuwa kar a kashe shi a biya diya, shikenan sai a biya diya, magana ta kare. To shi ma abin da ya faru kenan. Da rantar da wa da Anas suka karɓi diya, shikenan suka karɓi diya, ba cira haƙorinta ba. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabin bil ma'ruf haqqan alal muttaqin. Allah ya ce an wajabta a gare ku idan mutuwa ta zo ma ɗayanku in ya bar dukiya shine khairan, to yi wasiya. Wasiyan nan ma iyayensa bi uwa da uba ko yan uwansa na jini bil ma'ruf, da hanyar da ya dace da shari'a. To wannan aya shin muhkama ne ko mansuha ne, tana aiki ko ba ta aiki? To gaskiya malaman tafsiri sun kasu kashi biyu. Wasu suka ce tana nan ila yawmul qiyama tana aiki, wasu suka ce an shafe hukuncinta sai dai karatun yana nan. To waɗanda suka ce ba a shafe hukuncinta ba me suke nufi? Waɗanda suka ce ba a shafe hukuncinta tana nan har yanzu tana aiki. Gashi manzo Allah ya ce la wasiyata liwaris, wanda zai ci gado ba wani wasiyar da zai yi, ba wasiyar da zai yi. Iyaye kuma suna cikin masu cin gado, ko ba za ciki uwa da uba suna ciki. Gashi kuma ayan ta ce su ma lilwalidaini, in da ya mutu ya bar dukiya ya musu wasiya, yayi kenan. To waɗanda suke da irin wannan ra'ayi suka ce ayan tana aiki ne akan iyayen da ba za su ci gado ba. Iyayen da ba su ci gado ba sai a yi musu wasiya. Misali mutum musulmi ne amma iyayensa kafirai ne, da uwa da uba kafirai ne. Kun san musulmi bai cin gadon kafiri, kafiri bai cin gadon musulmi. Eh? Yawa, alkafir la yarith almuslim wal muslim la yarith alkafir. Musulmi ba cin gadon kafiri, kafiri bai cin gadon musulmi. To mutum ya mutu da iyayensa da uwa da uba ba musulmi ba, kaga ba za su ci gado ba. To sai musu wasiya, tunda ka san an ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan, an yadda ka kyautata ma iyayenka ko da ba musulmi ba ne. To in ya ga ya dace kyautata musu, tunda duk dukiyar da ya bari ba za ci gado ba, sai ce to in ya mutu a ba su kaza. An gane yadda abin yake? Haka nan yan uwanka wal aqrabin, yan uwanka waɗanda ba za su ci gadon ka ba, tunda in kana da 'ya'ya maza sun kare duk wani wanda ya ci gadon ka na yan uwanka, ko da kuna uwa ɗaya uba ɗaya da su ba za su ci gadon ka, matukan cikin 'ya'yanka akwai namiji. Amma in mata ne kawai yan uwanka za su iya cin gado. To sai gashi mutum yana da dukiya da yawa, ga yana da yan uwa da yawa, amma kuma yana da ɗa namiji ɗaya ko biyu ko abin da ya fi haka, sai wasiya ci yan uwansa nan in ya mutu a ba su kaza. Wannan daidai ne, amma kar ya wuce sulusi, wato 1/3 na dukiyar da ya bari, ko gidaje ko motoci ko filaye ko ma cash ko kuɗi, abin tsagwaron kuɗi. So waɗannan su ne da suke tafiya cewa ila yawmil qiyama tana nan. Amma sauran suka ce a'a, ba wasiya ma ci gado, suka ɗauke suka aiki da zahirin hadisin manzon Allah, la wasiyat li warith. An gane wannan?
Da kuma ayan da Allah yake cewa cikin suratul Nisa, yusikum Allahu fi auladikum.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
Yawwa, ka tsaya anan. Allah ce ya muku umarni in mutum ya mutu ya bar ‘ya'yansa da mata da maza, to namiji a bashi macen rabon mace biyu, kashi biyu, aka bai ma uba nasa, aka bai ma uwa nata, in mace ita ɗaya ne ma aka bata nata. Ya samu hadisin manzo Allah yake cewa inna Allah ata kulli dhi haqqin haqqa la wasiyata liwaris. Allah ya riga ya raba gado, ya bai wa kowane mai haƙƙi ya raba masa a Qur'ani. Haka wanda za a yi masa, wanda zai ci gado ba wasiya. To amma nan akwai malamai da dama suna tafiya cewan idan wanda zai ci gado ɗaya wasu daga ciki, idan uban ya ga cewa misali 'ya'yansa akwai mawadata akwai fakirai, yana da 'ya'ya waɗannan miliyoniyoyi ne a 'ya'yansa, wannan kuma talaka ne ba su da komai, to suka ce ya samu, kamar irin Imam Malik, Shafi suna da wannan ra'ayi, ya samu a dukiyar da bari yayi wasiya ma waɗannan fakirai ɗin, kamar ya ce a cikin kuɗina a gina ma wannan gida, a saya ma wannan mota, ɗan samu jari, a ɗan saya ba wannan. An gane? Suka ce ya samu. Amma nan ma kuma wasiyar za ta tabbata ne idan mawadata ɗin sun yarda da ita, tunda haƙƙinsu ne. In sun yarda da ita shikenan ta tabbata. In ba su yarda ba fa ba wasiya, dole haɗa raba kal da kal, ba bambanci tsakanin mawadaci da fakiri. An gane wannan? Yawwa. Kutiba alaikum iza hadara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiya lil walidain wal aqrabin bil ma'ruf haqqan alal muttaqin. To kamar da dai bayani kowa ya sani dai, wanda yake halartar wurin karatuttuka ko ba nan ba ya san wasiya dai ba ta wuce 1/3, sai idan waratha magada sun halatta ta sun yadda. Wato duk wasiyar da mutum zai yi, a gina masallaci ne, a gina makaranta ne, a gina gidan haya, gida ne, a biya fakirai su zauna, duk ma abin da zai yi, waƙafi ne mai duk dai kar ya wuce 1/3 na dukiyarsa. Yawa. Mun karanta hadisin Sa'ad ko lokacin da bai da lafiya manzo Allah ya zo gaishe shi, ya ce ya Rasulallah, ni mutum ne mai dukiya, amma ba da magada sai mace ɗaya tak, ɗiya ta ɗaya ce, ina so dan yi sadaka da dukiya na. Manzo Allah ce a'a, zan raba ta rabi na yi, a dan yi sadaka da 2/3, wato ya bada biyu kenan ya bar mata kashi ɗaya. Manzo Allah ce a'a, sulusani kenan. Ya ce to rabi fa, a raba rabi ya bar mata rabi. Ya ce a'a. Sulus ba? Manzo ce sulusi yana da yawa, kai da sulusi. To wannan ya tabbatar da duk wasiyar da mutum zai yi ba za ta wuce sulusi ba. Amma in ta wuce, idan magada sun yadda su da kansu, tun da dama haƙƙinsu ne, shi kenan magana ta ƙare. Amma musu yadda ba, shari'a za ta warware wannan wasiyar da yi ko da bayan ya mutu. An gane wannan? Yawwa. Kutiba alaikum iza hadar ahadakumul maut in tara khaira lil wasiya lil walidain wal aqrabin bil ma'ruf haqqan alal muttaqin. Allah ya ce wannan wasiyar da zai yi ko kuma bayarwa da zai zama a bisa ma'arufi, a bisa hanyar ta shari'a, haƙƙi ne akan masu tsoron Allah. Duk mai tsoron Allah kare yi wasiya ta zanto ba bil ma'ruf ba, kare yi zalunci a ciki, kare yi son zuciya, kare cutar da magadansa. Misali, rashin lafiya ta zo masa, ya gade mutu, kawai ce duk dukiyarsa ya yi sadaka da ita gabaki ɗaya saboda ya hana wa magadansa ko kobo. Wannan bai zama bil ma'ruf ba, bai zama bil ma'ruf ba. Yawa, ya cutar da magadansa. Ai yasa ma manzo Allah ya ce wa masa, Ka mutu ka bar magadanka da dukiya da wadata ya fi ka bar suna talaka suna roƙon mutane suna bara. Ka mutu ka bar 'ya'yanka cikin wadata ya fi kar bayan ka mutu zo su zama marayu fakirai suna ta bara. An gane wannan? Yawa. Ci gaba.
فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم.
Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ithmuhu ala alladhina yubaddiluna inna Allaha sami'un alim. To wannan gaskiya gargaɗi ne ma su wadda ake ɗora su akan wajen aiwatar da wasiya ɗin, wato kafil wadda aka ɗora shi da aiwatar da wasiya ɗin. To in ya canja ta ya ba da ba shi aka ce a bayar ba, ko ya ƙara ko ya rage, to wani ya yi babban laifi, ya yi babban laifi. Ko kuma ya ba da wadda ba shi aka yi wa wasiyar ba, duk tabdil ne. Bai wa Tanko sai je bai wa Mudi. Kun gane misali din? Ba shi miliyan 1 sai je ba da 500,000, ko ba shi 500,000 sai ba shi miliyan 1, kamar cin hanci ko don wata alaƙa da ke tsakaninsu, saboda shi ne ke kula da dukiyar, ba shi ne kafil ba. To wannan ya yi babban laifi, kuma ran tashin kiyama Allah dai kama shi akan laifin da yi. Saboda kan nan ba a canja wasiya sai ta hanyar ɗayan biyu. Idan wata kusuma ta taso, ana ganin akwai maslahan a canja ta, ko shi mai wasiya ɗin ya keta shari'a, ya yi wasiyar tasa ba kan shari'a ba. Misali ya ce in ya mutu a dukiyarsa a ɗiba, in randaren maulidi ya zo a ciyar da 'yan maulidi, sai ka canja ta, don maulidi ba shari'a ba ce, irin wani sai a canja. Ko kuma ya ce a in ya mutu a ɗabi dukiyarsa na a cashe, a yi fati, a yi shaye-shaye, sai a canja, sai a canja. Ko ya ce a biyo makaɗa. Ba da mai kenan sulusin abin da ya karu ba za a ba da shi ba. An gane yadda abin yake? Yawwa. Ko kuma yi wasiya dai ɗaya daga cikin magada, ko ɗansa babba ko ɗansa ƙarami, ya ce ya yi wasiya in ya mutu a bashi kaza. Sai aka tambayi sauran magadan, kun yadda da wannan? Suka ce ba su yadda ba. Ta wannan sai a canja wasiya ɗin, sai a haɗa duka ya zama gado. Kun gane yadda abin yi ko akwai da bai gane? Sai a haɗa duka ya zama gado. Ba za a biyo misali, wasu sun taɓa zuwa da wani irin wannan kes ɗin gida suna tambaya, tunda ni ba ƙadi ba ne, sai dai a ce mufti. Can mijinta kafin ya rasu cin gidajensa ya bata kyautan ɗaya, amaryar ce, amma magada sun ce ba su yadda ba, sai dai a haɗa shi a raba gado. Ce sun fi ki gaskiya, haka ne. A nan kyauta bai yiwu ba, wasiya ba ta yiwu ba. Yawwa. Amma idan su magadan sun yadda, shikenan sai a baki wannan gidan kuma a zo a raba sauran duke da kinci biyu kenan, ga na wasiya ga na gado, in sun halatta. Amma musu halatta ba, Allah ce la wasiyata liwarith, wanda zai ci gado babu wasiya, kuma ke kina da gado, ai mace tana da gadonta, ko dai thumuni ko rubu'i, ko 1/8 ko 1/4. In bai da ɗa ko da ita ko da wata mata daban, mace ɗara ba ta 1/4 na dukiya. In kuma yana da ɗa ko da ita ko da wani, sai a bata menene 1/8. In su biyu ne haka ma, in su uku ne haka, in su huɗu ma da haka, da ba su ce 1/8 ɗin. In ma rubi in ne, in ɗaya ne haka ne, in biyu ne haka ne, in uku ne, in ma huɗu ne haka da ake bayarwa da 1/4.
Shi kuma miji fa a dukiyar matarsa ko rabi ko nawa ko nawa ko rubu'i shi ma. To alwasiyatu ai mace ce, ba a ce fa man baddalaha ba, ko baka yi nahawu ba ne? Idan mace ne ai damiri na mace dai zo, in namiji ne damirin namiji dai zo, in kuma jam'i ne damirin jam'i dai zo, in biyu ne kuma motar na biyu dai zo. Ya yi kenan? To abinda
Idan an samu wannan da mace a tsakiya, sai wani abu ya shiga tsakanin dalili da wannan macen, ya halatta a sa dalilin namiji?
Eh, haka ne, idan an samu fasil kenan ko? To yanzu wanne ne fasil din anan? Abinda dai kawai abinda malaman abinda nawa suke cewa anan, abinda ya faru anan shine ana nufin al'isa'u ne ba wasiya ba, da ma'anan abin aka ɗauka al'isa'u. Kaga al'isa'u fa muzakkar ne, al'isa wanda ya canja wannan wasiya ɗin ya canja shi, kaga al'isa'u kenan. Al'isa'u ba mai kenan wasiya ba, ko da ba ambace shi ba, tunda manufan ake nufi, sai za ka ce faman baddalahu. To duk wanda ya canja wannan wasiya ɗin ba da ma sami au, bayan ya ji wajen wanda ya wasiya ɗin ya gaya masa ƙarara, ba wai ya yi mis kotun ɗinsa ba, ba ya yi misunderstanding ɗinsa ba, haka kawai intentionally ya canja ta da gangan amdan, to shikenan fa inna ma ithmuhu, laifinsa alal ladina yubaddiluna, laifinsa za a ba shi zunubi da uquba a yadda ake biyo duk waɗansu masu canja wani abu a bisa hakikaninsa su mai da shi zuwa ga ƙarya kawai shikenan. Wato duk irin hukuncin da ake yi wa masu canja abu, canja shari'a ne a yi ta da ƙarya, canja shaida shi za a yi masa kudin kwacin irin laifin da aka bar. Kun san akwai canje-canje da yawa, akan canja hukuncin Allah a yi saɓanin haka, haka ne, akan canja shaida a bada ta ƙarya, maimakon mutum ya ga abin da ya ji ya je ba da shaida ta ƙarya, ko ga abin da ya gani ya je ba da shaida ta ƙarya saɓanin abin da ya gani. Ga sunan dai canje-canje dai da ake yi. To shi wanda ya canja wasiya shi ma laifinsa daidai da yake da irin wancan masu canje-canjen. An gane? Faman baddalahu fa inna ma ba da ma sami'ahu fa inna ma ithmu ala alladhina yubaddiluna, kuma inna Allaha samiun alim. Allah yana ji, ya ji yadda aka yi, kuma masani ne duk yadda aka yi abu mutum ya canja Allah ya sani. An gane wannan?
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala ithma alai inna Allaha ghafurur rahim. To nan istisna'i ne, ba an yi maganan wanda ya canja wasiya yana da babban laifi ba, to nan sai aka togar, ba wai duk canjawan ne yake da laifi ba. Kaman kuɗin maraya ne, ba duk cinsa ne yake da laifi ba. Akwai cin da ya halatta, akwai wanda bai halatta ba. Ci na zalunci shine ba a yarda da shi ba, amma ci na ma'arufi yadda shari'a ta kaddara, misali a ce marayun nan suna wurinka, suna da dukiya, kuma kai fakiri ne, ba za ka ci da su a dukiyarka ba. To in aka zo cefanen gida ko abincin gida, sai ka ɗauka a nasu, ka ɗauka a naka ka haɗa. To irin wannan wata rana ɗan nasu ya shiga cikin naka ka ci, babu laifi, bil ma'ruf ne. An gane? Amma kawai ka sa dukiyar marayan a gaba ka yi ta ci har ta ƙare, to kaga wannan ya shiga cikin innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman inna ma yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Kaga ya shiga cikin wannan, ba bil ma'ruf bane. An gane? Yawwa. Nan an ba da Wasiya da mai wasiya ya riga ya bayar. To bayan ya mutu sai husuma ta taso tsakanin magada da wadda aka yi masa wasiya. Magada suna ce a'a, abu kaza ne, ya ce gida kaza da a bayar. Su kuma daga suka ce a'a, tunda ya ce a baka gida, kawai gida kaza da mu baka. Gida na misali yana da gidaje a Jahun, yana da su a Nasarawa, yana da su a wuri kaza. Shi mai wasiya da ya ji wasiya kawai sai ce a ga wani gida a Jahun nan, gidan sama shi da a bashi. Su kuma magada suka ce a mu gidansa da ke Federal Locus flat ɗin shi da mu baka. A ko mota na cikin motocin sai ce a'a, mota irin kaza a cikin motoci na in na rasu ku bashi ɗaya. To da aka zo wajen bayarwan sai shi ce ga irin ga wacce yake so. Su kuma magada suka ce a wacce tsohuwancin za a baka. Shi kuma ya ce ai tsohuwan nan ta gama aiki, shi ba zai karɓe ta ba. Aka dai samu husuma. To a irin wannan kai in ka shiga wani daga gefe sai ya shiga don ya sulhunta. Amma sulhunta wannan ya tilasta dole sai an canja wani ɓangare na wasiyar. Wannan babu laifi, wannan babu laifi. An gane? Shine Allah ya ce faman khafa min musin janafan, wanda ya ji tsoron wani abu na karkacewa au isman ko laifi ko zalunci, fa aslaha bainahum, sai daidaita tsakanin su magada da kuma da aka yi musu wasiya din, fala isma alai, wannan kan bai laifi ba. An gane? Yawwa, inna Allaha gafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai, ko da canja da masa gafara. An gane wannan? Amma dai zanto dan islahi ne, bai da wani interest nasa a ciki, bai da tsammanin wani abu, tsakani da Allah ne kawai dan ya kashe wannan husuma, dan ya kashe wannan fada, dan ya kashe wannan ja'in ja. An gane wannan? To akan wannan babu laifi. Mun kwana aya ta 182, insha Allah za mu ta da 83 gobe Allah ya nuna mana. Amin. Amin.
Assalamu alaikum. Wani tambaya, shi mai matsayin za a iya wato kin zartar da wasiyar da mutum aka yi masa wani wa dan uwansa, amma dan uwan fasiki ne, an san cewa ko an bashi kuɗin ma zai je ya yi shaye-shaye ne da shi.
Me yiwuwa kun ɗan ga jikina yau da sanyi ko ba gani ba? Akwai ɗan abin da ya faru da ni ne, wato na ɗan yi rashi ne. Rashin abin da ma ni ya ɗan tayar min da hankali, akwai sakaci da ganganci irin na mata. Allah, akwai sakaci da ganganci. Sai dai kawai cewa nake su nemi Allah gafara. Abin da ya faru, iyalina ta aihu jiya da ƙarfe 2 saura lokacin da ake tahajjud ɗin nan, kuma yaro lafiyarsa kalau, ba abin da ya same shi, ba ma ta ɗauki lokaci ba. To sai aka samu kuskure wajen cibi da aka yanke, ba a ɗaure shi tan ba, sai jini yana zuba. To maimakon su mata jini yana zuban nan sai mun magana ko a zo a sake yankewa, a sake ɗaurewa, in mata kana su kai suka bashi har ya kwana gari ya waye, duk jinin sai tsiyaye. Kaga shanin mata kenan, sakaci. Wai a wai suka ce sun goge. To an goge ba ɗinke ba ɗaure ba, shikenan sai jini ya tsaya. Yanzu dai mutum an huda shi da wuka kawai sai a zo a goge da tsuma yake nan sai a bari, sai an ɗinke. In na ɗaurewa ne sai an ɗaure. To kaga nan sakacin mata, nan sakacin mata. Kawai yaro jinin sai ya kare fari pat, kawai ya mutu lokaci guda. Kaga wannan ai haka mata suke. Ya za shekaran jiya ina zaune, wata mata ta zo, wai ta zo daga wani ƙauye ne, wai a taimaka mata, ɗanta yatsunsa sun yaka sun kanan naɗe da aji ai masa aiki. Sun ce to me ya abin da ya faru? Ta ce wai tana girki ne, ta ajiye ruwan zafi, sai ya zo ya tsoma hannun. Ce to abin da kuke kenan. Saboda tsamin sakacin su haka suke. Abin da ba ke ba ruwanki, kawai ki gaya mai gida ne, in asibiti zai kai ya kai, in ma me zai yi to ba za su faɗa ba, sai su yi shiru. Sai abu ya faru ka gani ce ai abu kaza ne ya faru, bayan abu ya riga ya ɓaci. Haka suke. Wallahi tausayin yaron ne ya kama ni malam, ma tausayi ma malam tun safe ba na jin daɗi haka ne. Allah ba na jin abin da suke kenan. Yawa. Duk cin faɗan san jini ne, duk jinin ya tsiyaye har an sa abin mace maka abin ba daɗin gani. Allah ya sauka. Me tambayan wai? Me tambayan ne? Ina manta ba da tambayan ma me ne?
Eh?
Tambayar wai ita ce wai wasiya, idan mutum ya wa ɗan uwansa wasiya cewa a bashi wani abin ya rasu.
Eh?
Amma kuma ɗan uwan nasa fasiki ne, zai mai shaye-shaye ne, an bashi kuɗin ma zai je ya yi ashiraranci ne da shi. Za a zartar da wannan wasiya?
Kun ji? Wai wani ne ya yi wasiya ma ɗan uwansa, ya ce in ya mutu a bashi wani abu a cikin dukiyarsa. To amma wannan mutumin mai shaye-shaye ne, fasiki ne, fajiri ne, shin za a aiwatar? To abin da ya kamata mai wannan tambaya ya sani, da mai shaye-shaye da wawa da mahaukaci a shari'a sunansa mahajuri. Kun san mahajuri? Wadda dukiyarsa ta kansa ma akan ƙwace ta a hana shi amfani da ita sai ya warke ko ya daina wautar. Saboda haka wannan ba za a ba shi dukiyar ba, sai dai a ajiye ta in ya yi hankali.
Amfani da shi.
Kun ji tambayar? Kan maganar sallah ne. Wani kafin ya mutu sai ce in na mutu malam wani kowa ne zo ya mun wasiya a yi mun sallan janaza, amma yan uwansa sai su ki. A ni wannan ya sha faruwa da ni da yawa. Akwai ɗalibai na da yawa sun bari a rubuce, sun faɗa baki, ni ma kaina sun gaya mini cewa malam ina rasu ka zo ka yi mun sallah, amma yan uwansa musamman yan ƙungiya sai je su ɗauko limamin su ce shi zai yi. A nan angon ma ya faru, a can ina ne, Ƙofar Dumi ma ya faru. Wasiya cewa yaro su dai masalla, malamin anguwan dan izala ne, kafin na ji an ce masa ba ya bar wasiya ce su ba za su aiwatar da wannan wasiya ba, kawai wuce masa sallah. A to amma dan tashin kiyama ai ita mutuwa ai ba ƙarya ba ne, ai mutuwa ba ƙarya kanta. Ha dai mutum ya san mutuwa dai ya ce ga wanda ya masa sallah, kai kuma kai da son zuciya ka zo ka canja, dan tashin kiyama za ku tsaya gaban Allah. Haka suke, haka suke. Kuma ma in ba son zuciya ba, ni yanzu ko ɗana ya ce kafin ya rasu ya ce ga wani can Kiristoba shi dai masa sallah, ba iyakata ba kenan ba. An ce a san Kiristoba ba musulmi ba ne, san ce Kiristoba in dai na san cikin hankalin sai wannan wasiyan cikin hankalin san ce Kiristoba zo ka ɗauka, me yiwa ko ta alakan ku da take ɓoye ni ban sani ba, shi yasa ya zaɓe ka. A to ai ba laifi na ba ne, shi ya zaɓa. Amma wani lokacin ma zaka ga wani mutum ne gashi lokacin yana raye yana da 'yan uwansa 'yan bidi'a ne, ba zai bi su sallah ba, yana kyaman sallah da su, wai kuma in ya musa su su ci a kaiwa a lokacin su nasu ne. Kaga wannan nuna ma dabbobi ne su ba su da hankali. Ni da ka kyamace ni na ruwana da kai, baka yadda da ni ba, in na wuce sallah ba za ka bi ni ba, kuma har ka ce ma ga wanda ya maka sallah, to ayan ce ku zo ku ɗauki abin ku, ina ruwana, to ai ka hutar da ni ma, baka yadda da ni ba, ina ruwana. Amma yan bidi'a da ke ba kai suke da shi ba, sai zo ce har ma faɗa suke sai sun masa sallah. Mutumin nan fa ya san da kai, kai dan uwansa ne, in ya yarda da addinin ka me yasa bai ce kamar sallah ba? Kai ni ba ma wasiya ba ma, in har na san da'awar da nake yi kana gaba da ita, kana faɗa da ita, duk abin da muke faɗa sunan Allah kana karyawa, to ko kira na janaza aka yi ma bana ma zuwa. To kana raye baka yarda da ni ba, abin da ke ma faɗa ke je tsaya kan gawanka kuma ce Allah ya gafarta maka, ai ni ma ban maka adalci ba, yau kai na adalci ba.
Sai sa akwai mutumin da ya rasu a unguwar nan, aka 'ya'yan su ga zuwa kira ni, ce musu a'a, baban ku har ya mutu nan zai wuce mu ya tafi wani masallaci ya je ya sallah har fada, bai taba sa kafarsa a nan ba, bai yadda ma nan kuma yanzu kuma wucin je masallaci ne. Sai kamata kuma adalci magana tafiyan fa da muke straight for ne, ba munafurci a cikin ta. Yawa, tunda yana raye bai yadda ma addini muke yi ba, kuma yanzu kuma lokacin sai a masa sallah ce masa ne a kar ku wahalar da ni. Yawa, kar ku wahalar. To balle kuma a ce mutum ma yanzu a ce ya mutu, ya ce 'yan uwansa ne da su masa sallah, ya ambaci wani, har zo na faɗa kai. Ana ce muku ni da ɗana zai zo mutu a ce Kiristofa ne dai masa sallah, tun yau ce Kiristofa zo ka ɗauke shi. Me yiwa addinin ku ɗaya, a inda ya da kai ba daidai ce ka zo ka masa sallah? Na sani ko kafin ya rasu ya ridda? Kai kaga ban sani ba, shi ya sani. Tunda har ya bari kuma da hankalinsa ne, gara ma bai da hankali to wannan kuma in bai da hankali wannan zan iya bashi uzurin ce a to tunda bai da hankali ne Kiristo ba kai haƙuri ɗana, an gaya mun cewa bai cikin hankalinsa. Yawa, yace kai haƙuri. Yawa, amma wallahi yana cikin lafiyarsa da hankalinsa, ya san me yake, ya san fari, ya san baki, ya san uwarsa, ya san ubansa, ya je ɗauko wancan a zo ka ɗauki kayanku, ka ɗauki kayanku, ba wani faɗa ciki. Amma yanzu wani aje sallan janaza ka je ana faɗa. Yanzu na bala baba ƙararrami nan me ya ƙara abin da aka yi, aka ta gumurzu, ana ta gumurzu. Ni na ce dan uwansa ma ya zo masa sallah. Sallah kan ba addu'a ba ne ba sallah ba, Allah yana karɓa addu'a wanda ya ga dama ba. Amma kaga abin da ya faru, kusan sallan ma kaman ba a yi ta ba, sai da muka je makabarta muka yi sallah. Ai ku duk daga gaban ku ne. Shine a ranar ma wani ya fake ni ma ya ɗauki hoto na yana saka, ana ce to mallam yana hana hoto, ga hoto faka na bai ba. To dan ka fake ni ka ɗauka kuma me laifi na wurin wannan? Ba jahili ba, in ba jahili ba, ni nace ka zo ka ɗauke ni. Allah ka rawa mu da jahilci, Allah sauwaka. Sai wasiya in dai ba ta saba wa shari'a ba, wajibi ne a aiwatar da ita, wajibi ne. Yace ga wanda dai mun sallah a kirawo shi, sai dai in kun ga zai rube muku wari, wannan din yana nesa ba zai zo ba, wannan kan ba za ku bari ya zo muku wari a gida ba. Amma yana gari, yana ƙauyen da kusa da iya kirawo shi, yana garin da iya kirawo shi zai masalla, sai ku dakata ya zo. Ai ya so ya faru haka na a gidan alkali wannan, bana a mace sunansa ba, yana asibiti sai ce in ya rasu Malam Idris ne dai masa sallah. Wallahi ni mutumin har zuwa yanzu an sha kwatancensa ni ban gane ba, ya kai wajen shekara 80, tsoho ne. To aka bugo mu waya da safe cewa gafa wani ya ce in ya rasu ka zo kai masa sallah. Na tambaya ni ban gane shi ba, aka ce a gidan alkali yake, alkali wannan nan gashi nan nan. To shi kenan sai na tashi na je ni, da na je aka daɗe aka daɗe.